Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi. Yau kai jama'a, 'yan uwana musulmi na faɗin duniya, yau muna ɗauke da asirin mallaka mujarrabin. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaki. Allah kai ne abin godiya. Wannan fa asiri ne mai tashi, asiri ne mai bala'in ƙarfi. Kai in dai kasancewar fa ba auren budurwa za ka yi ba, in dai kasancewar mai gidanka kana son ka gigita shi, ka razana mai lissafi, ya ji bai iya komi ba tare da kai ba, ba zai iya komai ba sai da kai. Kai Allah, wato ka kula fa, a kula 'yan uwa, wannan asiri ne na mallaka mai hatsari. Mallaka ce zunzurutun mallaka. Yadda ake wannan mallaka shine za ku samu ƙasa, ƙasar kogi, za a zo a babbaza ta a cikin ɗaki, za a rubuta wannan hatimi na wa alƙaitu alaika muhabbatan minni, za a rubuta shi a tsakiyar wannan, a cikin wannan ƙasa ta kogi wadda aka ɗebo aka zo aka babbaza ta akan daɓe, akan siminti kenan. A nan tsakiyar da ba a sa komai ba, nan za ku rattaba sunan mutum. Wannan asiri na mallaka, subhanallah, kana sa sunan shi ka koma gefe kai wurin wa alƙaita muhabbatan minni ƙafa 12,000. Ka je ka samu farin zakara shekararre idan namiji ne mutumin da za ka mallaka. Idan namiji ne ka samu farin shekararren farin zakara guda uku kawai za ka samu ka yanka su. Sannan a rubuta maka wa alƙaitu alaika muhabbatan minni ƙafa 1111, ka dafa wannan naman da wannan rubutun, ka samu ƙananan yara ka yi sadaka da shi. Kai, ka ga wannan asiri na mallaka, ka gan shi, a kula, a kula. Za ku iya ɗaukar lambar mu ko kuma mana magana ta WhatsApp domin ƙarin bayani ko wani aikin nan take.